الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya ba mu dama halarta a wannan masallaci na Alhaji Ahmad a wannan yammaci na Alhamis, 10 ga wannan wata na Sha'aban, wanda yau shekarar hijira 1447, wanda ya dace da 19 ga watan 1, 2026 miladiya. 20? 2026 miladiya. Wata 29 ne na nasara ko? 2026 miladiya. Yau majalisi ne na aqida inda muke karatun littafin Alhadiyya Alhadiya ila Ta'ifati Tijaniya da babban malamin nan, Allah ya ji kanshi ya masa rahama, Muhammadun Taqiyuddin Al-Hilali rahimahullah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الخاتمة، نسأل الله حسنها. Malaci الخاتمة, ƙarshen karatun na malam kenan. Nas'alullaha husnaha, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mafi kyawun cikawa. Fi masaila mutafarriqa, ƙarshen littafin na malam zai kasance ne a cikin mas'aloli daban-daban. An gane ko? Malaci: i'lam ayyuhal qari'u alladhi anjahu Allahu min alwuqu'i fi haba'il at-turuq. Ka sani ya kai mai karatu, wanda Allah ya tsamar da shi daga abkawa cikin igiyoyin ɗariƙu. Wa anta ayyuhal qari'ul miskinul asir, sannan kuma da kai mai karatu miskini wanda aka kamo, al'ani mai shan wahala, al-makbulu bi kabli tariqa, wanda aka naɗiɗiye sa da naɗiɗiwa ɗariƙa. Idza waffaqaka Allahu li qira'ati hadha alkitab, idan hal Allah Maɗaukakin sarki ya maka gamdakatar da dace na karatun wannan littafin, annani wajadtu fi jawahir al-ma'ani wa ghayrihi min kutub at-tariqa dalalatin wa mubiqatin kathiratan jiddan. To lalle ni na samu a cikin littafin Jawahirul Ma'ani da wani ma daga cikin littattafan 'yan ɗariƙa ta Tijjaniya dalalat, ɓatoci, wa mubiqat, da masu hallakarwa, kathiratan jiddan, masu yawan gaske. Yana abin da yake so da kai mai karatu, ko wanda Allah ya tsamar domin ya karanta ya ɗauki izina kuma ya ja hankali ga wasu, ko wanda masu son shiga ko wanda suka shiga, ko kai mai karatu da kai riga ka waɗa cikin ramin 'yan ɗariƙa, to ka sani in Allah ya maka dace na karatun wannan littafin, za ka ga matsaloli masu yawa wanda na ɗebo daga cikin littattafan ɗariƙa, balle ma Jawahirul Ma'ani. Wannan matsalolin ɓata ne tsantsa da ababe da ke hallakarwa masu yawan gaske, wanda in ka ajiye hankalinka za ka gane. Yadhiqu alwaqtu an wad'iha fil mizan, ababan da na gani na batoci da ababan da ke hallakarwa a cikin littattafan ɗariƙa, balle ma Jawahirul Ma'ani, ya ce ababe ne wanda lokaci ya ƙure na a auna su da mizani. Wa aradtu an akhtara minha nubdhatan arju an takuna kafiyatan bi tahdhir an-nas min at-tariqa. Malace sai na so in zaɓa Daga cikin wannan ɓatocin da ababen da ke hallakarwa, wani ɓangare wanda ina sa ran ya kasance ya wadatar da gargaɗin mutane game da wannan ɗariƙar ta Tijaniya. In kanu salimina min ad-dukhuli fiha, in har sun kasance sun kuɓuta game da shiga a cikinta, to wannan ababen da suka zana kawowa za su ji su, ina sa ran su kasance sun wadata game da tsoratarwa game da ɗariƙar Tijaniya. Wali inqadhi man arada Allah bihi khairan mimman ubtulu biha, kuma ina sa ran ya kasance tsamarwa ce ga duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so shi da alkhairi daga cikin waɗanda aka jarabce su da ɗariƙa. Wagga abin da zai malam zai kawo na abin da ya gani cikin littafin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ɗariƙa ma, to izina ne ga duk wanda ya karanta, sawa'un kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa. Idan ma kana ɗariƙa kuma Allah ya nuface ka da shari'a, to babbar izina ce a kanka ta kabar ɗariƙa Tijaniya. Wasu aqtasiru fi hadhihi al-khatima ala jawahir al-ma'ani alladhi za'amu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala huwa kitabi wa ana allaftuhu lil ahbab. Malace kuma zan taƙaito a cikin wannan khatima, ƙarshen littafin nan, akan littafin Jawahirul Ma'ani wanda 'yan Tijjaniya suka riya cewa lalle Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce huwa kitabi, Jawahirul Ma'ani littafi na ne, wa ana allaftuhu lil ahbab, ni na wallafa littafin Tijjaniya ga masoya 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya'ani at-tijjaniyin. Abin ne da al-ahbab shine 'yan Tijjanawa. 'Yan Tijjaniya sun riya cewa Annabi ya ce Jawahirul Ma'ani na sane shi ya wallafa sa, kuma ya wallafa sa ne musamman saboda masoyansa 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Da kaga wannan ba wanda zai shakku akan cewa wannan magana ƙarya ce. Babu wani littafi da Annabi ya wallafa. Ta yaya Jawahirul Ma'ani zai zan littafin Annabi shi ya wallafa sa? Yarda da wannan magana kaɗai kafirci ne, kuma zagin manzon Allah ne, saboda abin da Jawahirul Ma'ani ya tattara na shirme da kafirci da zindiƙanci, a ce kuma Annabi ya wallafa sa. Masoyin Annabi mai ƙamnarsa mai girmama sa ba zai taɓa faɗa irin wannan magana ba, kuma ba za a taɓa faɗar ta ba a gaban sa yarda da ita. Dole ya musanta, ya yi inkarinta, ya kafirce mata, ya kafirce ma wanda suka faɗe ta. Ta ya za a yi littafin Jawahirul Ma'ani kasance wallafin manzon Allah ne kuma littafin sani? Yau ko kai musulmi mai karɓa sunan musulmi aka ce Jawahirul Ma'ani naka ne, zaka barranta daga barin shi, ka tsine masa albarka da wanda ya wallafa sa. To ta ya za a ci kuma manzon Allah ne? Subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ka kare. Malace fa aqulu wa billahi tawfiq, ina mai cewa kuma ina neman muwafaka da Allah, ina neman Allah ya datar da ni. Wa huwa al-hadi bi mannihi ila aqwami tariqi. So da shi Allah shine mai shirya da ni'imarsa zuwa ga mafi daidan hanya. Al-mas'alatu al-ula, mas'ala ta farko, ma yusamma bi qutubil aqtabi wal ghawth al-jami'. Mas'ala ta farko da malam zai tattauna akan ta shine abin da ake ce mishi qutubul aqtab da kuma al-ghawthul jami'. Taqaddama butlan wujudil qutub, malaci ruguza samuwar qutub ya riga ya gabata a cikin karatun da muka yi. Mala ya bayani akan waye qutubi, kuma ya nuna cewa qutubi wani abu ne khayali, babu shi, ƙarya ce ma asali. Wa annahu min aqidatil juhal, kuma lalle tabbatar da wani abin da ake ce mishi qutubi aqida ce ta jahilai wawai. Ina fata mun gani. Wa uridu huna an adhkura ma nasabahu sahibu Jawahir al-Ma'ani ila shaykhihi at-Tijani fi tafsir qawlihi ta'ala: inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ما دشي Ina so a daidai wannan wurin in ambaci abinda ma'abucin Jawahirul Ma'ani ya dangana ma shehunsa Tijjani. Waye ma'abucin Jawahirul Ma'ani? Yawwa. Ar-Rimahu shine Umar al-Futi. Al-Harazimi shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani da imla'in Shehu Ahmad Tijjani. Shi yasa ake dangana shi zuwa ga Al-Harazimi. An gane saboda mi? Shi ya kwafi. Tijjani na faɗa yana kwafa, yana faɗa yana kwafa har suka kammala. Suka kammala ya zo nuna masa ya gani ya tabbatar da cewa duk abin da ke cikin maganarsa ce. To shi yasa ake danganta sa zuwa ga Al-Harazimi. To ma'abucin Jawahirul Ma'ani Al-Harazimi kenan ya dangana wata magana zuwa ga Shehun sa Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani a faɗa Allah maɗaukakin sarki ko wurin tafsirin faɗar Allah maɗaukakin sarki inna aradna al-amanata ala samawat har zuwa ƙarshen aya. Liyattali al-qurra'u wa ya'lamu ila ayyi haddin balagha ad-dalalu bi ba'd an-nas. Malace zan kawo wannan tafsirin ne na Shehu Ahmad Tijani da yamma wannan aya domin makaranta su leƙa da kansu su gani kuma su san ya zuwa wani haddi ne bata ta kai wani shashi na mutane, wasu shashi mutane wai zuwa wani haddi ne suka kai na bata da lalacewa. Qala sahibul jawahir, ma'abucin jawahir ya ce ma nasuhu ga abin da ya ce, wa sa'altuhu na tambaye shi Muhammad Tijani amma ma'ana qaulihi ta'ala dangane da ma'anar fadar Allah madaukakin sarki inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard al-aya, wannan aya zuwa ƙarshen ta. Fa ajaba bima nassuhu, sai Shehu Ahmad Tijani ya ba da amsa da nassin gashi. Qala Shehu ya ce al-amanatu hiya al-qiyam bi huquqi martabati al-haqq fi kulliyati ma'aniha. Da Allah ku bibi wannan ma'anar da kyau ku ji, ku ajiye hankalinku ga abin da Shehu Ahmad Tijani ya ce game da fasar wannan aya inna aradna al-amanata ala samawat har zuwa ƙarshen ta. Shehu Ahmad Tijani ya ce al'amana, abinda ake nihi da al'amana a wannan aya hiya al-qiyamu bi huquqi martabati al-haqq, shine tsayuwa da haƙoƙin martabar Allah, tsayuwa da haƙoƙin martaba Allah fi kulliyati ma'aniha, a cikin dukkanin ma'anonin martaba haƙƙin Allah, khuluqiyya na ɗabi'u ne, wa ilahiyatin ko na allahiyya ne, na allantaka ne. Falam tutiq hamla hadhihi al-amanati as-samawati wal ard, sai zamanto sammai da ƙasai ba za su iya ɗaukar yaunin wannan amanar ba. Kun gane amanar ko? Amanar in ji Shehu ya ce shine tsayuwa da martabar Allah. Ka tsayi a matsayinka na ka ɗauki martabar Allah ka tsayi da ita. An gane ko? Cikin dukkanin ma'anoninta na ɗabi'u da na al'ilahiyya da na allantaka. A taƙaice dai ka zamanto Allah kawai. Kun fahimci magana ko? Bi ma'ana tsayuwa da haƙoƙin martaba na Allah shine duk wani abin da yake martaba ne na Allah kai ka tsayi akan wannan martaba a madadin Allah. An gane ko? Da dukkanin ma'anonin martabar Allah, na ɗabi'un Allah ne ko na kasancewa shi shi Allah ne. Shi yasa sammai da ƙasai suka kasa ɗaukar yaunin wannan amana. Fa ashfaqna minha, sai suka ji tsoron wannan amana. Wa hamalaha al-insanul kamilu, sai mutum kammalalle ya ɗauki wannan amana. Kun san waye mutum kammalalle? Eh? Kutubi. Kutubi ya ɗauki wannan ta. Shine al-insanul kamil ana. Dan kusan ya ɗauki martabar Allah ya zama Allah. Ku tsaya ku ji maganar da shi Ahmad Tijani ke kawo a daidai wannan wurin. Ku lura da kyau. Wannan al-insanul kamil alladhi yahfazu Allahu bihi nizam al-wujud, wanda da insanul kamil kinnan ne Allah yake tsare tsarin halittu gaba ɗaya.
Wa bihi yarhamu jami'al wujud, da wannan mutunan ne al-insanul kamil Allah yake jin kan dukkanin halittu. Wa bihi salahu jami'il wujud, da wannan insanul kamil kin ne ingancin dukkanin halittu da zaman lafiyansu. Wa huwa hayatu jami'il wujud, wannan al-insanul kamil shine rayuwar dukkanin halittu. Wa bihi qiyamu jami'il wujud, da shine dukkanin halittu suke tabbata. Walau zala anil wujudi tarfata aynin wahidatan lasara al wujudu kulluhu adaman fi asra'i min tarfata aynin. Da a ce wannan al-insanul kamil kin zai gushe daga barin halittu daidai da ƙibtawa ido guda ɗaya, da dukkanin halittu kakafkinsu za su kasance babu cikin abin da bai kai ƙibtawa ido ba. Gane ku? Wa huwa al-mu'abbaru anhu bi lisan al-'ammati bi qutub al-aqtab wal ghawth al-jami'. Shine wanda kaji ana faɗarsa a wurin gama garin mutane da lisan da yare na gama garin mutane ake ce da shi qutubul aqtab ko al-ghawth al-jami'. An gane ko? Bar mu da tafsirin Shehu Ahmad Tijani sai mu dawo. Wa ma'ana qawlihi zaluman jahula, ma'anar fadar Allah da ya ce wannan mutumin ya kasance zaluman jahula, ya'ani zaluman bi takhattihi hudud al-bashariyya wa hudud al-khuluqiyya wa khurujihi ila al-qiyam bi huquqi martabati al-haqqi haythu la ayna wala kayfa wala surata wala hadda. Me yasa aka ce azzalimi ne, jahili ne shi? Kasancewa shi ya ƙetare haddin mutuntaka. Idan mutum ya ƙetare haddin mutuntaka sai shiga wani haddi kenan, ilahantaka kenan. Ya ƙetare haddin kasancewa shi mutum, wa hududal khuluqiyya, kuma ya ƙetare haƙi ko ya ƙetare haddin ɗabi'u na Allah kenan. Wa khurujihi ila al-qiyam bi huquqi martabati al-haqqi, kuma ya fito zuwa ga yin tsaye da haƙoƙin martabar Allah, haythu la aina, yayin da babu ina, wala kaifa, babu ƙaƙa, wala surata, babu sura, wala hadda, babu iyaka. A taƙaice gausu menene? Allah ne kawai. Yanzu wannan magana ba kafirci bace ba? Billahi allazi in ba kafirci bace ba, Fir'auna bai kafirta ba, bai kafirta ba, musulmi ne kawai aqidar ku. Tsantsan kafirci ne wannan. Duk wanda ya kwankwanto cikin cewa mutum zai zamantowa Allah, ya shakka cewa wannan kafirci ne, shi din ma kafiri ne. Dan haka aqidan mu kashi da kyau, Shehu Ahmad Tijani arne ne, zindiki ne, kafiri ne, ko shakka ba mai game da haka. Duk wanda ya bi shi akan aqidarsa ta Tijjaniya, wallahi kafiri ne. Ku shi da kyau, kuna faɗa kuna yawan maimaita muna kafirta musulmi. Na ji ma kusa kusan nan wanga malamin na Nijar, ina fatan kun san shi, dan Maradi, wanda shine shahararren malamin da yake zuwa jiha jiha yana wa'azi, yana cewa wanga na kafarta wanga, dan Tijjaniya ya kafarta dan Izala, dan Izala ya kafarta dan Tijjaniya. Yana so ya kawo cewa hakan bi ma'ana bai dace ba, amma ba da sura ta ilimi ba, ba da sura ta ilimi ba. So yake a ce a'a, a zamana lafiya, ko ya ba kowa lafiya, a yi shiru akan ko a ƙyale ko da ɓanna ce a yi shiru akan ta. Shine ƙarshen abin da yake so ya ce. Ina son kun gane shi, kun san shi malamin ko? In taƙaice muku falalo dai. To billahi lazi, in mutum ya yi kafirci ya bayyana su a fili aka gano kafirci ne, sai an kafirta shi. Wannan shine aƙida ta musulunci. Ba a kafirta wanda bai cancanci kafirci ba, saboda kafirtawa haƙƙi ne na Allah. Wani ba zai kafirta wani wanda bai cancanci kafirtawa ba. Amma duk wanda ya hau turba ta kafirci, ya bayyana abin da yake yi kafirci ne, za a kafirta shi da hujja da dalili. Ina fatan mun gane. Faɗar haka ba sa mi shiru ku yi ta cewa muna kafirta mutane, inda da haƙƙi ne mun ɗauka mun yarda. Ba za mu kafirta mutum ba tare da haƙƙi ba. Ba ɗabi'ar mu bace ba, ba aikin mu ba ne ba, ba aƙidar mu bace ba. Amma wanda ya hau turba ta kafirci Ya bayyana kafiri ne ƙarƙashin nassoshin Qur'ani da hadisi, rashin kafirta shi ma kafirci ne. Ina fata an gane. Yanzu misali, me hukuncin Kirista? Kafiri ne. Shakka game da kafircin Kirista kafirci ne. Yanzu kai harka to Kiristoci dai ga sanan, watakila je lahira masu tsira, dan ba mu da tabbat. To kai din kafiri ne, Musulunci bai karɓe ka ba, arne ne kai. Ba a shakka game da kafircin kafiri karara, Yahudawa ko Kiristoci ko masu bautar waliyai, mushrikai kenan. Ka ji da kyau, dan jiya na ji dan bid'a garin gana cewa masu ce ma mutane mushrikai, in kun zo za in kun ga diya daga cikin su za ku kama kama kawai. Duk wanda ya tabbata mushriki ne, mushriki ne, kuma za a shirkantar da shi. Ina fatan mun gane. To me kake so a ce mai bauta kabari kenan? Mai tauhidi? Me so kake so a ce mai bauta aljanu? Mai tauhidi? To kai ma ba bi ma'ana wurin ku ba mushriki kenan ko menene? Duk ayoyin da suka suna magana akan mushrikai kenan ba gaskiya ba ne ba ko me? Allah kare. Yace abin da yasa Allah ya ce mishi zaluman jahula, saboda ya ƙetare haddin mutuntaka, ya wuce mutum, an gane ko, da kuma haddin ɗabi'u, ya shiga a cikin tsayuwa da haƙƙin martaba Allah, haithu la aina, yayin da babu ina, wala kaifa, babu ƙaƙa, wala sura, babu sura, wala hadda, babu iyaka. Wannan zaurancen zancen ku ga mana ma'anar shi menene? Kar muke ganin ku wallahi, ko mun san littafan ku, mun san abin da suka kumsa na ma'ana gwargwado. Allah kare. Fa inna hadha la qudrata li ahadin alayhi illa Allah wahdahu. To wannan gausin mai wannan martaba, babu wani wanda ke da iko a kansa sai Allah shi kadai. Fa hadha ma'ana zulmihi, wannan shine ma'anar zaluncin sa. Likaunihi takhatta martabatal bashariyya, kasancewa shi ya ƙetare martaban mutum, mutuntaka, min al-khuluqiyya, na ɗabi'u, wa huwa la yaqdiru, alhalin shi ɗin bai iya yin hakan. Li'anna al'amra alladhi takhatta ilayhi, saboda al'amarin da ya ƙetara zuwa gare shi, la ghayata lahu wa la nihaya, baya da gaya, baya da ƙarshe. Likaun al-ihatati mustahilatan fihi, saboda zagaye komai da komai abu ne wanda ba yiwa. Kun san zagaye me yake nihi? Zagaye Allah da sanin shi ciki da waje, yace abu ne mai wahalan gaske. Qala subhanahu, Allah madaukakin sarki yace wala yuhituna bihi ilma, ba za su iya kewaye ilimi game da Allah ba. Kenan ya riga ya san ababe da dama na Allah, wasu ne bai sani ba, shi yasa bai kewaye Allah da sani ba. Ya subhanallah. Fa hadha ma'ana al-jahl, wannan shine ma'ana al-jahl wa dhulm alladhi nusiba ilayhi, da zalimcin da aka dangana ma wannan mutanen al-insanul kamil, qutubi kenan ko al-ghawthul jami'. Wa huwa nafyu al-ihatati bi kunhi jalalihi, shine kore zagaye dukkanin haƙiƙanin Allah. Kenan ya san wani ɓangare na haƙiƙanin Allah, bai san wani ɓangare ma, shi yasa aka ce da shi zaluman jahula. Wa dhalika ghayatul ma'rifati billah, wannan shine maƙur sanin Allah. Fa inna ma'rifatahu min wara'i hututid dawa'ir, saboda sanin Allah madaukakin sarki tana bayan hutut na zagaye, kuma zanen zagaye zaca kulliha gaba ɗayanta, ya'ani dawa'ir as-siddiqiyya, abinda yake ne da'irori na siddiqiyya. To kaji fasara ta shi Ahmad Tijani da yamma wannan aya, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi ko wal jibali, zuwa ƙarshen aya. Ƙalubale zuwa gare ku duk 'yan Tijjaniya, ku kawo mana magabaci ɗaya a malikiyan ma da kuke makalkale mata wanda ya fasarta wannan ayar da wannan ma'anar, kuma ku gaya mana kun yarda da wannan fasara ta Ahmad Tijani, ku kawo. Amma mu za mu kawo muku uwayenmu da kakanninmu akan fassarar wannan aya. Ina fata mun gane, dan a bambance tsakanin mutanen banza da na kirki.
Malace fanzur kaifa khala'a ha'ula'i ad-daluna ala ash-shakhs al-khali al-musamma bil qutb sifat al-hayy al-qayyum. Ya duba kai mamaki ta yaya wa'an gabatattun suka dangana ma wani mutum da babu shi da ake ce mishi qutubi sifa ta al-hayyul qayyum, sifa ta Allah madaukakin sarki, alladhi yumsiku as-samawati wal arda an tazula, Allahn da ke riƙe da sammai da ƙasai ta yadda ba za su gushe ba, su faɗo su rugushe. Wala in zalata, a ƙaddara ma a ce sama da ƙasai za su rubuto su faɗo, in amsaka hunna min ahadin min ba'dihi, ba aya bace ba kawai shiga wani gyara. In amsaka hunna min ahadin min ba'dihi, babu wani ɗai da zai iya riƙe su bayan Allah madaukakin sarki da a ce za su rubuto ma. An gane ko? Innahu kana haliman ghafura, saboda shi Allah halim ne, mai jimiri ne, ghafuran ko mai yawan gafara ne. Walaula hilmuhu subhanahu, in ba dan juriya ta Allah madaukakin sarki ba, la khusifatil ardu tahta man yaqulu hadha alqawla wa ya'taqidu hadhihi alaqida. In ba dan haƙurin Allah ba da jimiri irin na Allah madaukakin sarki, da ƙasa ta rubuta ƙalƙashin mutanen da suke faɗa irin wannan magana ko suke ƙudurce irin wannan aƙida. Amma Allah mai haƙuri ne. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah zai musu jinkiri ya zuwa wani lokaci da aka samu lokaci, shine lokacin tashin alƙiyama. Mala ya ce wal ana dunaka tafsir as-sahiha lil aya, a yanzu ga tafsiri ingantacce na wannan aya. Zakar al-imamani, kaji tafarkin Ahlus sunna kenan. Zakar al-imamani Ibnu Jaririn wa Ibnu Kathir, jagorori al'a'imma guda biyu sun ambata. Na farko Ibnu Jarir. Ibnu Jarir shine imamul mufassirin, jagoran duk wani mai tafsiri. Duk wani tafsirin da aka wallafa bayan littafin Ibnu Jarir yaro ne ga littafin Ibnu Jarir. Ina fata mun gani. To Ibnu Jarir da Ibnu Kathir sun ce fi tafsiri hadhihi al-aya, a tafsirin wannan aya, aqwalan, maganganu, wa ahaditha, sun kawo hadisai marwiyatan. Kaga tafarkin Ahlus sunna kenan. Ko su da za su tabbatar da tafsirin wannan aya, mi suka kawo? Hadisai na manzon Allah, marwiyatan bil asanid ila sahabati wat tabi'in. Sun kawo hadisai da aka rawaito da sanadinsu zuwa ga sahabbai da tabi'ai. Ba'dha marfu'un, wasu asanid kin ma marfu'un ne, suna da hukunci na arrafa. Al-marfu' shine ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa. Duk abin da aka dangana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana ko aiki ko tabbatarwa ko wata sifa tasa sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'dha mawqufun, wasu asanidikin kuma hadisan da suka rawaito a cikin su mawqufun ne, maganar da ake dangana ma sahabi. Kenan duk abin da ake dangana ma sahabi na magana shine al-mawquf. Wa ma udifa lin-nabi marfu', wa ma udifa lis-sahabi mawquf kenan. An gane ko? Kenan ma udifa ila sahabi min qawlin aw fi'lin aw taqrir shine a ci mishi mawquf. Wa qad lakhasa al-jamalu, inda malan ke birge ni kenan, ya ce al-jamal ya taƙaita magana fi hashiyatihi ala Jalalai, a hashiya da sharhantar da ya littafin Jalalaini. Ina fata mun gane. Babban malami ne wanda ya ɗauki littafin Jalalaini, Jalaluddin Suyuti da Jalaluddin Almahalli, ya musu hashiya, bi ma'ana ya ta'aliki a kansu. Ya lakasa al-mawqufa minha, maganganun da aka danganta su zuwa ga sahabbai. Fa ahbabtu an anqulahu mukhtasaran, malace sai na so in naƙalto wannan maganganun nasa a taƙaice, karahiyatar tatwil, don jin tsoron tsawaitawa ko kuma ƙyamar tsawaitawa. Wa nassa tafsiru Jalalai: inna aradna al-amanata.
Ga nassin tafsirin da ke cikin Jalalaini. Ku duba Jalalaini da kyau, ɗan Tijjaniya. Ga abin da ke cikin Jalalaini: inna aradna al'amanata, lalle mun bujuro da al'amana. Menene al'amana, in ji mai Jalalaini? As-salawatu wa ghayruha mimma fi fi'liha min ath-thawabi wa tarkiha min al-iqabi. Abinda ake nihi da inna aradna al'amana, wannan amana shine salloli da wasu salloli daga cikin irin ababen da cikin aikata su akwai lada, kuma cikin barin su akwai zunubi da azaba. Tafsiri lafiyayye. Amma kai tsaye da ka fara tafsiri, abinda ake nihi da amanan nan wai wani ne wanda zai tsayewa akan martaba Allah, ya ɗauki haƙƙin Allah da dukkanin ma'anoninsa. A ina? Daga ina kuma? To wannan shine mai abin da Jalalaini ya ce. Abinda ake nihi da al'amanan nan saɓanin na Shehu Ahmad Tijani, salloli da wasu salloli wanda daga cikin aikata su akwai samun lada, kuma cikin barinsu akwai haɗuwa da azaba. Ala samawati wal ardi wal jibal, mun bujuro da waɗannan ayyukan akan sammai da ƙasai da duwar watsu, bi an khalaqa fiha fahman wa nutqan, ta yadda Allah ya halicci fahimta da magana tare da waɗannan abin da aka ambata, sammai da ƙasai da duwar watsu. Sai Allah ya halicci fahimta ta tare da su, kuma ya halicci yin magana ta tare da su, ya bujuro musu da wannan amana. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai suka ƙi su ɗauki yaunin wannan amana. Wa ashfaqna minha, sai mai Jalalaini ce khifna, sai suka ji tsoro. Wa hamalaha al-insan, bayan shi wa mana ce sai insanul kamil ya ɗauke ta ba, al-ghaus ko al-qutub ko yawwa qutub al-aqtab ko. To tsaya ka ji mai Jalalaini ce wa hamalaha al-insan, sai ce Adamu ba'da ardiha alaihi, sai Adamu ya karɓi wannan amana bayan bujuro mushi ita da aka yi. Gane ko? Innahu kana zaluman li nafsi, lalle shi Adamu ya kasance mai zalunta kansa, jahulan, an gane ko, bihi, mai jahilta wannan abu. Kaga wannan maganan ma mai yauni ce shingina ta gawa Annabi Adam, amma haka mai Jalalaini ne fasarta ta. Yanzu nan munan mun ce mai Jalalaini ya tuhumci Annabi Adamu da zalunci da jahilci, irin yadda shi ya yi, wai littafi zai yi ko darasi ne ma zai yi, shi ɗan bida na garasina, wai kitabut tauhidi ne zai ɗauka na Ibn Abdul Wahab al-Mujaddid, wanda ya jaddada tauhidi, sai ya ɗauki wai kitabut tauhid da sunan kitabut tafriq, ya littafi mai rarraba kai kenan, haka yake ne ko? To ku ne ya raba kanku saboda ku ɗin shirka kuke so da bid'a, shi kuma ya kasu yake, shi yasa kuka kama ya rarraba, bai raba komai ba, haɗawa ce. Ina fata mun gane. Sai ya ce ai, sai ya jawo wata aya cikin Suratul A'raf wadda take magana akan wa Annabi Adam da Hawwa. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma. Sai ya ce Ibnu Abdul Wahhab ya tuhumci Annabi Adam da shirka, ya ce Annabi Adam ya shirka. To da yake jahili ne, bai karatu ba, bai san me karatu ba, zamna ne yake cikin lunguna, ya aza ya wadatu da ilimi, har naji yana aibata jami'a. Baka san me jami'a ba, shiga cikin rincin yan jami'a ka ji me ake ji. Na rantse da Allah ka ga yara na shiga gaban ka bayar da zaka yi da su. Ai ba ka gane karatu karatu ne sai ka shiga cikin ɗaliban ilimi inda ake gumurzu, ake neman wa zai zo na ɗaya, nan za ka gane kai wane ne cikinsu. Amma kana cikin lunguna kana kewe kewe ka ce kana tuhumta, je jami'a ka gani, je kai jarraba karɓa ka kai waye tukwa. Ai Annabi Adam ya tuhumci Annabi Adam da shirka. Wagga magana mun taɓa yin ta a cikin Kitabut Tauhid lokacin da muke karanta sharhin Kitabut Tauhid, wanda bamu daɗe da ƙare shi ba, na Alamatu Sa'adi rahimahullah. Mun karanto maganganun nan, mun bayyana me mawqifin magabata game da wannan aya. Falamma atahuma salihan Ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. Mun yi bayanin shi. Mafi rinjayen malamai zahirin ayat suka fasarta ta akanta. To kenan ashe wanda suka tuhumci Annabi Adam a fahimta karɓaɓɓa masu yawa ne, ba Ibn Abdul Wahhab ba ne ba. Doko har da ƴan uwanka wanda kuka yarda da su, kuka yi imani da su, duka sun faɗi haka. Su ɗin ma sun tuhumci Annabi Adam da shirka. Ba zai taɓa faɗa yarda ya faɗi hakan ba. Shi yasa yana baka shawara, idan ka ga irin wagga magana su Ibn Abdul Wahhab sun yi ta, Ibn Abdul Wahhab dutsi ne, jabal ne a fagen ilimi da ijtihadi. In ka ga wata magana baka fahimce ta ba, tambaye ma'abuta shi din masanan shi su gaya maka. In kana jin yaunin haka, kana ganin ka kere su, kana ganin cewa kai din ma wani ne, dan Allah ka shiga Maktaba Shamila, ka buɗe janibin tafsiri, ka iya bahasi. In baka iya, bar mu koya maka. Shiga ɓangaren tafasir, sai ka shiga inda ake bahasi, sai ka aza wannan aya, ka shiga ɓangaren kutubun tafsir, sai ka danna bahasi ƙarƙashin wannan aya, sai ka ga mai malaman tafsiri gaba ɗaya suka ce. Karamci ɗauko littafin tafsiri 100 sai ka buga. In ka buga ka gaba wanda ya gayi magana irin ta Ibn Abdul Wahab sai shi kadai, sauran da sun saba, sai ka hito ka ce eh, ya tuhumci Annabi Adam da shirka. Amma idan da ka buga ka ga haddasa Suyuti, kaga hadda Sawi da kuka yi imani da shi, haka suka faɗa, wallahi baka fito kai wa magana ta jahilci ba, sai ka laɓe kai shuru. To amma da ke jahili ne, sai fito yana buga ga yara ƙanana satin ga suka mishi kyakkyawan aiki, wallahi suka mishi raddi, suka wanke shi tatas. Bai zata ya fito ya ta magana bayan haka ba wallahi. Allah shirya. To kaji tafsirin Jalalaini, Jalaluddin Al-Mahalli da kuma Jalaluddin As-Suyuti gamar tafsirin wannan aya. Kashi ta mai gidanku, kasur gumin dan biɗa mushriki, yace li yu'adhiba, allamu muta'alliqatun bi aradna almutarattibati alayhi hamlu Adam. Fadar Allah li yu'adhiba, yace wannan lam ta li yu'adhiba tana da alaƙa da aradna. Aradna kenan li yu'adhiba, dan zancen zai rattabu akan ɗaukar da Annabi Adam ya ma wannan amana. Almunafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat, ƙarshen aya, almudayyi'ina al amana, wanda suka tozartar da amana. Wa yatuba Allahu ala almu'minina wal mu'minat, Allah zai karɓi tuba ko ya yafe ma masu imani mazan su da matan su, almu'addina al amana, wanda suka bayar da amana. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ghafuran mai gafara ne lil mu'minin akan masu imani, rahiman mai jin kai ne bihim game da masu imani. Kaji tafsirin da Suyuti suka wai yake cewa Jalalai ne yamma wannan aya. Qala al-Jamal fi hashiyatihi, ga al-Jamal yace shi kuma wanda ya sharhanci Jalalaini a hashiyarsa ala hadha al-kalam, akan wannan maganar tasu, qawluhu inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yace arada bil amanati at-ta'ata wal fara'ida. Kaga abin da Jamal ya ce ko wanda ya sharhanci Jalalaini ya ce Ibn Abbas ya ce abinda ake nufi da amana da'a, biyayya, wal fara'id da abin da yake farilla ne, allati faradaha Allah ta'ala ala ibadi, wanda Allah ya farlanta su akan bayinsa. Aradaha ala samawati wal ardi wal jibal, Allah sai bujuru da wannan amanonin akan sammai da ƙasai da duwatsu, ala annahum in adduha athabahum wa in dayya'uha adhabuhum, akan cewa su din in sun bayar da wannan amanan Allah zai ba su sakamako mai kyau akan haka, idan kuma suka tozarta wannan amana zai azabtar da su. Qala Ibn Mas'ud, sai Abdullahi din, kaga bambancin mu da su kenan. In kana son ka ji zaukin karatu yana shiga, wala sai ka zauna gaban Ahlus sunna. Shi yasa naga wani matashi daga cikin matasan Najeriya ya jera malaman sunna da yawa, da an gwado shi qala Rasulullah sallallahu, da an gwado wannan qala sallallahu, sai da jera malamai kusan 10, sai fara sawo wancan rubabbin, da an sawo shi qala shehuna radiyallahu anhu, qala Shehu Tijan. Subhanallah, wannan sune masoya manzo Allah. Ga bini bini annabi ya ce, bini bini annabi ya ce, Ahlus sunna. Kai kuma da ka tashi magana, shehu ya ce, maulana ya ce. Maulan kan wani zancen dalili kana maulana sakarcin banza da wai. To ka gani, Allah kare.
Ku yi haƙuri, karatun haka yake shiga. Akwai masu ganin cewa ana zafafa. Wallahi mu aka taɓa sunna ne sai mu kasa haƙuri, aka taɓa tauhidi sai mu kasa haƙuri. Wani bi bakin mu na faɗa abinda ba mu so faɗa sa ba ma, saboda mun ba daɗi ne abin. Allah kare. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce al-amanatu ada'us salawat. Abinda ake nihi da al'amana shine ba da salloli, wa ita'uz zaka da zakka, wa sawm Ramadan da azumin Ramadan, wa hajjul bait da hajjatar ɗakin Allah, wa sidqul hadith da gaskiya cikin magana, wa qada'ud dain da biyan bashi, wal adlu fil mikyali da yin adalci wurin awo. Wa ashaddu min hadha kullihi alwada'i, mafi tsanani game da dukkan abin da aka ambata shine mai da amanoni. Wa qila, wasu suka ce hiya jami'u ma umiru bihi wa nuhu anhu, abinda ake nihi da al'amana dukkan abinda aka yi foro da shi ko aka yi hani game da barin shi. Wa qila, wasu suka ce hiya sawm wa ghusl janaba, abinda ake nihi da amana shine azumi da wankan janaba. Wa fi riwayat Ibn Abbas, a riwayat dan Abdullahi dan Abbas, hiya amanatun nas wal wafa'u bil Uhud, shine amanonin mutane da kuma cika alƙawari. Fa haqqun ala kulli mu'minin, haƙƙi ne, dole ne akan dukkan mummuni, Allah ya gusha mu'minan, na cewa ba zai yaudar mumuni ba, wala mu'ahidan, ko kafiri da yake mu'ahid ne, mu'ahad ne, la fi qalilin wala fi kathir, kai ya cuce shi cikin kaɗan ko da yawa. Fa'arada Allahu hadhihi al-amanat ala a'yan as-samawati wal ardi wal jibal, sai Allah ya bujaranto da wannan amanonin da abin da aka faɗa duka akan sammai da ƙasai da duwar wasu. Wa hadha qawlu jama'atin min at-tabi'ina, wannan shine faɗar jama'a masu yawa daga cikin tabi'ai, wa akthari salaf, da mafi yawan magabata. Faqala lahunna, sai Allah ya ce da sammai da ƙasai da duwar wasu, atahmilna hadhihi al-amanati bima fiha, shin za ku iya ɗaukar wannan amana da abin da ta tattara a cikinta? Faƙulna, dukansu sai suka ce, wa ma fiha, me ke cikin wannan amana ya Allah? Qala in ahsantunna juzitunna, in kun kyautata wannan amana za a muku kyakkyawan sakamako, wa in asaitunna uqibtunna, idan kuka saba za a muku uquba, azaba. Qulna, gaba ɗayansu suka ce, la ya rabbi, a ya Ubangiji, nahnu musakharatun li amrika, mu din abun forewa ne game da al'amarin foranka ya Allah, la nuridu thawaban wala iqaban, ba mu sallada ko azaba. Wa qulna dhalika khawfan wa khashyatan wa ta'ziman li dinillahi ta'ala, sun faɗi haka ne saboda jin tsoro da khashiya da girmama addinin Allah madaukakin sarki. Li'alla yaqumu bima biha, li'alla yaqumu la ko li'alla yaqumu biha la ma'asiyatan mukhalafatan li amrihi, sun faɗi haka ne don kar su kasa ɗaukar wannan amana, ba wai su haɓa ma Allah suka yi ba, suka mushi mukhalafa game li amrihi, game da umarnin da ya musu, su samai da kasai da duwatsu. Sun ki hakan ne saboda jin tsoron kar su wulaƙanta wannan amana, ba wai don kin karɓar umarnin Allah ba. Wa kana al'ardu alaihinna takhyiran la ilzaman, sai kasance kuma bujuro musu da Allah ya yi da wannan amanonin, su sammai da kasai da duwatsu a kansu ɗauka, an bujuro musu ne a matsayin zaɓi, ba lazumta musu ake yi ba, kun yarda ku ɗauka. Walau alzamahunna lam yamtani'na min hamliha, da Allah ya lazumta musu karɓar wannan amana to ba za su ki karɓar ta ba. Wal jamadatu kulluha khadi'atu lillahi ta'ala muti'atu li amrihi sajidatu lahu, saboda dukkanin daskararren abubuwa gaba ɗayan su masu rusunawa ne ga Allah madaukakin sarki, masu mushi da'a ne ga al'amarinsa, masu yin sujada zuwa gare shi ne gaba ɗaya. Thumma qala wa fil Qurtubi, sannan ya ce a cikin tafsirin Qurtubi, wallamu muta'alliqatun bi hamliha, wannan lam li yu'adhiba ko muta'alliqatun bi hamliha, ay tana da alaka bi hamliha, ay hamalaha li yu'adhiba al'asi, ya dora musu ne dan ya azabtar da wanda ya saba, wa yuthiba al-muti, ya ba da kuma sakamako ga wanda ya biya biyayya. Wa qila, wasu suka ce muta'alliqatun bi aradna, wannan lamukin tana da alaka da aradna ne, ai aradna al-amanata ala al-jami', mun bujuro da amana akan dukkanin kowa. Thumma qad taqalladnaha al-insan, sannan muka rataya mu mutum ita daga ƙarshe, li yadhhara shirkul mushrik, domin shirkan mai shirka ta bayyana, wa nifaqul munafiq, munafincin munafiki ya bayyana, La yu'adhibuhum Allah, kuma domin Allah ya azabtar da su. Wa imanul mu'mini li yuthibahu Allah, kuma dan imanin mai imani ya bayyana dan Allah ya masa sakamako akai. To kaji tafsirin Ahlus sunna game da wannan aya, kaji tafsirin wancananka game da wannan aya. Guda ne dan Allah. Eh, yanzu za mu ƙyale tafsirin Abdullahi dan Abbas, tafsirin Abdullahi bin Mas'ud, tafsirin manya-manyan magabata daga cikin tabi'ai, mu ɗauki tafsirin zindiki kuma ƙarya yana so ya allantar da gausu? Ba zai taɓa yiwa ba. Qala Muhammadun Taqiyuddin, ma abucin littafin Muhammad Taqiyuddin ya ce: ولم يزل يظهر لي أن المراد بالإنسان هنا الجنس. Bai gushe ba yana bayyana gare ni cewa al-insan a wannan aya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali ko fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insan. Mala ce insani, al-insani kinnan yana bayyana a gare ni cewa abin nihi da ake nihi da shi nan jinsin mutum, huwal jins, jinsin mutum kawai, ba wai ana nihin Annabi Adam ba ma kawai, jinsin mutum, kamar yadda Allah ya ce, kama qala ta'ala: wal asr innal insana lafi khusr. Kaga nan al insan jinsin mutum ake ni, ba wani mutum ɗaya ɗayan sa ba. An gane ko? Wa qawlihi ta'ala: wa laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim. Da fadar Allah da ya ce hakikan mun halicci mutum cikin mafi kyawun ga halitta. Insani kin ma menene nan? Jinsi ne. Walakin ni tahayyabtu an uhditha qawlan lam yunqal an salaf. Yace sai dai ni kin na kame bince ba ana nihin insan nan jinsi ne na mutum, na kame ban faɗa ba dan ka in ƙirƙiri maganar da wani daga cikin magabata bai faɗi irin ta ba. Haji tafarkin salaf ya san haka ma'anar take, haka yake tunaninta, amma sai ya ƙi faɗa, ya ce karon farko don kar a ce ya ƙirƙi wata magana da magabata ba su faɗi ta ba. Hatta waqaftu ala kalamin Qurtubi, har sai da na tsaya akan maganar Qurtubi, na ga shi ma haka ya faɗa, ya ce al-insani kinnan jinsi ne. Sai na yarda da wannan, sai na faɗe ta. Fara'aituhu yushiru ila dhalika, sai na ga Qurtubi yana nuni akan haka, kama tara, kamar da kake gani. Wattisafu jinsi al-insani bi kathrati al-jahli والظلم أولى من قصره أحد الأفراده وإبعاده الأنبياء والصديقين واستثناؤهم من الظلم والجهل مستحسن عندي جدا. ما ليتش واتصاف جنس الإنسان، صفة جنس متن da yawan jahilci, innahu kana zaluman jahula, ce shi mutum mai yawan jahilci ne, kuma mai yake cewa mai yawan zalunci ne, jahili ne, yafi a takaita shi akan mutum ɗaya ɗaya, a ce Annabi Adam ake nufi ko wani, amma da an ce shi dai mutum akwai yawan zalunci da jahilci, kaga ya fi fitowa abu maimakon a takaita shi akan wani ɗaya daga cikin mutane. Wa yab'adu al-anbiya was siddiqin istisna'uhum, nisantar da annabawa da siddiqai da togace su daga zalunci da jahilci abu ne mai kyau a wurina sosai. A ce ba anihin annabawa da siddiƙai mutanen kiri ba su shiga kenan, ba anihin Annabi Adam da wannan aya, ana nihin jinsin mutum, kamar yadda aka ce wal asr innal insana lafi khusr. Kenan gyara ne ma masu jalale da suka ce abin da ake nihi can Annabi Adam, innahu kana zaluman jahula. Kai mai cewa an tuhumci Annabi Adam da shirka, ka dangana ma Ibn Abdul Wahab dan ya kawo maganan magabata, muna jiran ka ka fito ka ce masu me yake ce masu jalale ne fa sun tuhumi Annabi Adam da mi jahilci da zalunci. Dan magana gaskiya kana kare haƙƙin annabawa ne ko kuma so ne kake kawai ka gano cewa Ibn Abdul Wahab ya kuskure kuma ba kuskuren bai yi? Muna jiran ka. Allah samu dace. Kama waƙa fi ayatul asr, kamar da ya faru a cikin sura ayatul asr wa ayatul tin da ayata cikin suratul tin. Wa ya lillahi al'ajab, ya abun mamaki, kaifa yastati'u rajulun min bani adam, ya za a yi wani mutum daga cikin 'ya'yan Annabi Adam an yi musika samawati wal ard, ya ce zai iya riƙe sammai da ƙasai, kamar da shi Umar Tijani fasarta wannan aya. Tunda cewa yayi idan kutubi ya bar halittu daidai da kibtawa ino za su ƙare kakab su watsi. Halittu ko sama da ƙasai suna ciki, ko ba halittu ba ne ba? Mutane, itace, duwar watsu, kowa na ciki.
Da wai gausu zai jaye daga halittu, da duka sun watse, sun ƙare, sun yi shahi. To shi ne yake cewa ya za a yi ga wani daga cikin banu Adam a ce zai iya riƙe sammai da ƙasai, wa yudabbiru shu'unahuma, kuma ya tafiyar da tsarinsu, bi haythu law ghafala anhuma, ta yadda da za yi manta da su ko ya shagaltu da su, tarfata ainin, daidai da kibta ido, la sarata adaman, da sun kasance babu, wala talashaya, da sun kasance sun shahi, walam yabqa lahuma atharun, ta yadda babu wani kufai da zai saura nasu. Subhanaka hadha buhtanun azim. Abun mamaki, wannan ƙarya ce mai girman gaske. Mala ya ce ara'aita law hubisa hadha al-qutb fi makanin la yajidu fihi sabila li qada'i al-haja. Ba ni labari, da wannan kudubin nasu ko gausun nasu an tsare shi cikin wani ɗakin da babu ƙofar fita, a kama kudubin nasu da gausu a sa shi cikin wani ɗaki ƙarami a kulle shi ta yadda babu hanyar fita. Hal yastati'u an yakhruja min dhalika al-habs ad-dayiq? Shin zai iya fita daga cikin wannan ɗakin matsatse, ila alamin min al-awalim, zuwa wata duniya daga cikin duniyoyi, allati yudabbiru shu'unaha, wadda shi ke gudanar da lamarinta? Kun gane maganar da yake? Shi gausun da ake ce yana gudanar da sha'anin duniya, shi ke riƙe da sammai da kasai, da ya gushe da sun watse, da za a kamo shi sashi wani ɗaki ɗan ƙarami a kulle, zai iya fita? To ina zancen kula da sammai da ƙasai da abin da ke gudana cikinsu? Zai iya fita wa ya ƙadi hajatahu aw yabqa fi haisa baisa? Shin wai zai iya fita dan ya biya buƙatar sama, a ce an rufe sai yana jin bayan gari? Ko kutubi baya bayan gari ne? Yana bauli, yana bayan gari ko? To idan aka kulle cikin wani ɗaki kuma sai zawo ya matse shi, fitsari ya matse shi, zai iya fita waje bayan an kulle, ko zai tsaya cikin rudani ne? Shine haisa baisa. Hatta ya taghawwata ala thiyabihi wa yabula, zai tsaya nan cikin takura har sai ya tutu cikin wando da bawli, ya bata tufafinsa. Wa hina idhin yaskharu minhu ash-shaytan, a wannan lokacin shaytan zai masa izgili, alladhi aghwahu, wanda ya rudar da shi, wa amarahu bida'i dhalika al-amr al-azim, kuma ya foro shi da da'awar wannan al'amari mai girma, alladhi la yaqdiru alaihi illa Allah, irin al'amarin da babu wanda ke da iko akan shi sai Allah. Malai ce wa laysa al-lawmu ala ha'ula'i ad-dajajila, zargi baya kan waɗannan duhujalan, idza madda'u mithla hadhihi ad-da'wa, idan suka yi da'awa kwatankwacin wannan da'awa, liyaslubu biha uqulan nas, domin su zare hankalin mutane, wa adiyanahum, da addininsu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa aradahum, da mutuncinsu. Walakin lawm, sai dai abin zargi babba, kullal lawm, dukkanin abin zargi, ala shirari dawabil ladina yusaddiqunahum, yana nan akan mafi sharrin dabbobin da suke gaskata su in sun faɗi irin wannan magana. Ina fata mun gane, mafi sharrin mutane masu gaskata su. Amma za ka yi mamaki fa, shehun garin ganin Tijjaniya, wanda jim kaɗan ƙara shehuna, shi ma da za ka shawarara wa'azin shi a cikin ɗayan gidan radiyon na 'yan bida'a. Kun san ɗayan gidan radiyon ku? Na san yanzu ba a gayan suna, an gaya suna, to ai an gane ɗayan gidan radiyon na 'yan bida'a wanda galibi can suke bayyana. Shi ma idan ya zo darasin shi, jim kaɗan ƙara shehuna, jim kaɗan maulan mu ya ci. Kwanakin baya fa ɗan Abdulrazak Kusa na da magaran ya zo ziyara nan garin Agadas. Shehun malamin garin Tijjana yana zamne, dan Abdulrazak Kusa yana kusan shi, yana gaya martaba Shehu Inyas, yana zamne yana kallon shi. Shi dan Abdulrazak Kusa da mafandararre ne, wanda kwanakin baya ce in taya mota za ta huta maka ce Inyas, da yake shi mahukaci ne kuma ya ɗauka mutane mahaukata ne. Kafarai ma, na rantse da Allah, yau da za a tado Abuja ne shiga hilika sai ga taya ta fita, wallahi Allah zai ta cewa. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau kwale-kwalen ruwa suka ga hallaka za ta mamaye su, ikhlasi, ba ruwansu da gumki, ba ruwansu da Hubal da wani Lata, sun san nan ba wanda iya tsamar da su saiwa. To wallahi Abu Jahl ka sa shi hilika sai ga taya ta bindiga, wallahi zai riƙa cewa ya Allah, ya Allah, ceton mu. To amma shi na kusa cewa da taya ta haushi ka ce Shehu. Me yake girman shirkan mutanen gawai da Allah? Wai kuma wanga ka a ce mushrike ne, to a ce mishi me? Mu ce mishi mi? Wallahi Abu Jahl ya hishi sahihta wai Allah ma wannan.
Da ya mutu akan kafirci, wallahi shi sanin Allah. To gashi kafirai su shiga kunci ba su kiran kowa sai wa mushrikan mu kuma in sun shiga kunci ne suke kiran wani Allah. Mushrikan da ana zaman lahiya cikin kwanci hankali ne suke shirka, da tashin hankali ya zo ya koma wurin Allah. Amma namu na yanzu in ana cikin sarari shirka, in an shiga tashin hankali shirka. Wa ya fi sauƙi da su da mushrikan farko? Na farko sun yi sauƙi. Wa yana zaune faɗan kusa yana ba da labarin Shehu in ya yana cewa gobe alkiyama cikin taron mahashar annabi zai zo riƙe hannun Inyas ya ce, ya ku taron mahashar annaba da manzanni, wa ke da irin wannan cikin mutanen shi? Shi kuma yana zaune ya fashe kai yana kallon shi. Kai ka zo ka yi irin zancen masallacin nan? Eh, ka zo kamar irin wannan sakarcin muna zaune nan? Wallahi yana zaune yana kallon shi. Wai a taron mahashar annabi ne zai kama hannun Inyas ya ce don annaba da manzanni wa ke da irin wannan a taron mahashar? Kenan ya yi sabon annabi gaba ɗaya koko akwai tsaron shi kenan cikin sabon haka nan ne. Kuma da katar da su amu ba mu taɓa cewa ba shehunan mu sun yi sabbai. To dan me aka daga hannun Yas taron mahashar? A daga hannun Yas, annabi kuma ya daga hannun shi. Billahi lazi annabi bai san Yas ba, bai san shi ba, ni na faɗa maka baya da alaka da shi. Mushriki ka ji da kyau, in Yas mushriki ne, aqida ta kenan, kafiri ne. Abinda ni imani da shi kuma akan haka zan mota insha Allah. In Yas abinda ya baro cikin littattafan shi wallahi kafirci ne. Duk wanda ya yarda da su shi din ma ya kafarta. Wai shehun na zaune na garin yana ga haka nan kuma yana kallo, wasu na kabbara ana jin daɗi. To wanga hadisin daga ina? Abin da ya shafi al'amarin tashin alƙiyama da taron mahashar al'amari ne fa na gaibi, ba wanda ya isa ya baka labarin abin da zai faru a can sai wahayi, sai Allah ya gaya mu, annabi ya gaya muku. To wane ne ya gaya mu shehun ko shehun kan ya gaya muku? Allah ne sabko wahayi bayan wucewar manzon Allah ya gaya muku kin cewa taron mahashar ga abin da zai kasance. Haka shi ma babban shehun Tijani ya ce taron mahashar ana cikin taron nan za a kawo mashi kujera jibgegiya ya haye kanta, sai mai yekuwa ya yekuwa ya ce wanga da kuke gani Shehu Ahmad Tijani shine jagoran ku gaba ɗaya, shi ke taimakon ku, kun sani ko ba ku sani ba. Kaga yanzu yana so ya ce shi ma yana da shafa'atul uzma kenan, yadda annabi ke da babban ceto gobe alkiyama da babu wanda zai shi sai annabi, to shi din ma taron mahashar za a kire shi a ce ga imamin ku gaba ɗaya, duk madadin da kuke samu daga gare shi ne. Ya jama'a, wanga kareren ya zami da su. Ya Allah, masu shiryawa daga cikin su ka shiryar da su, wanda kuma ba su shiryawa Allah ka san su, ka nisantar da sharru su game da al'umma annabi. Nan za mu dakata, mun faɗa dai Allah sai tare lada kusur da makamancin haka Allah ya fi mana gaba da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.